Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda daidai lokacin su Daddy da Ammi suka fito, nan suka yi turus ganin Zara. Ga kuma wani tashin hankali daban, AB a kwance kamar matacce. To murna za su yi ko baƙin ciki? Ga Zara ta dawo, meye dalilin shigar AB a cikin wannan hali? Kallon inda Siyam take ta kuka ga jini na zuba a goshinta suka yi, me yake faruwa ne? Shigowar Jafar da Dr. Sani ne ya dakatar da su daga neman ba'asin da suke da kuma rufuwar da suka yi a kan AB. Hankali tashe. Da ƙyar Ammi ta ɓamɓare Zara daga cikin AB don ta hana kowa ya taɓa shi. Tunda suke ba su taɓa ganin kukan tashin hankali na gaske ba, na sakarci ba a gurin Zara. Rungume ta Ammi ta tana shafa bayanta cikin damuwar da ta yi mata dabaibayi tun ɓatan Zara. Mama kuwa ‘yarta ta zo ta kama suka shige ɗaki don ta san a wannan halin da ake ciki babu wanda zai kula ya ce likita ya duba mata Siyam ɗin. Cikin kuka Siyam ɗin take cewa, "Mama, na shiga uku. Ya aka yi Zara ta kuɓuta? Ba an ce sun kama da wuta sun ƙone ba?" Mama, masifa ta dawo, tsugunne ba ta ƙare ba. Wallahi Zara sai na ga bayanki ko kuma mu yi mutuwar kasko. Ba zan taɓa yarda da faɗuwa ba. Da sauri mama ta toshe bakinta tana cewa, "Kai baka da hankali, sai an ji ka asiri naka ya tonu. Kai me yasa baka da hankali da tunani? Maimakon ka yi tunanin halin da za ka shiga idan Zara ya gane da hannunka. Ni fa ina tunanin Zara ya gane ka, gara ka gudu tun kafin ya tona ka." Girgiza kai Siyam ta kafin ta ce, "Haba mama, ni zan guje wa Zara? Ai babu inda za ni domin na san ba ta yanda za a yi ta san cewa da ni a cikin wannan sabgar, tunda ba gaya mata za su yi ba. Don haka ki bar ni kawai ni da ita shege ka fasa." Dariya mama ta yi tare da cewa, "Ai ko kai ne shegen, don na sani kai ne za ka fasa, Zara ba zai fasa ba." Wani kallo Siyam ta yi wa mama kafin ta yi kwafa kawai ta fita daga ɗakin ta koma nata. Goshinta na zub da jini. A can falon kuwa Ammi janye Zara ta yi da ƙyar da lallaɓa suka koma ɗakinta. Domin idan tana wajen ba za ta bari a duba AB ɗin cikin nutsuwa ba. Ajiyar zuciya Dr. Sani ya sauke bayan dawowarsa daga kan AB, sai da ya tsane fuskarsa da handkerchief sannan ya dubi Jafar da Daddy ya ce, "Insha Allah ba sai mun je hospital ba, zai farfaɗo nan da wasu mintuna zuwa one hour." Shock ya shiga bayan jin wata magana da ta firgita shi ainun. Amma an yi sa'a na zo da wuri, don da ya kai awa ɗaya a haka sai dai mu yi haƙuri da shi. Amma yanzu na shawo kan matsalar, zai farka. Amma duk da haka sai an bi wasu hanyoyi don samun ɗorewar lafiyarsa. Don haka a daure a bar wani abu da yake so kuma zai faranta masa zuciya idan ya gan shi a kusa da shi. Wannan matakin ne kawai zai taimaka mana wajen kare zuciyarsa daga barazanar bugawa da take yi. Insha Allah, Dakta. Cewar Daddy da Jafar. Daga nan Dr. Soni ya fita tare da Jafar, shi kuma Daddy ya zauna kusa da AB. Yana kallon fuskarsa da ta faɗa kamar wanda ya yi jinyar shekaru. Lokaci ɗaya masu aikin gidan suka shiga farin ciki da sanin dawowar Zara. Sai ga shi walwalar kowa na dawowa. Sai kuma jiran farfaɗowar Oga wanda shi ma suke masa kyakkyawan fata da sa rai. Bacci ne ya kwashe Zara bayan Ammi ta lallaɓa ta ta yi wanka. Ko kaya ba ta sa ba, daga ita sai towel ɗin da ta ɗaura ta yi kwanciyarta. Tunda ita baccinta na yanzu ba shirya masa take ba yake zuwa. Sai a lokacin Ammi ta ɗan samu nutsuwa ta kira Amira ta sanar da ita cewa an ga Zara, ga ta yanzu ma bacci take. Wani ihu Amira ta sa tana ambaton alhamdulillah, wanda hakan ya jawo hankalin su mama kanta. Cikin farin ciki ta rungume mama tana cewa, "Alhamdulillah mama, Zara ta dawo gida. An ga Zara yanzu haka tana ɗakin Ammi tana bacci." Sujudar shukur mama da Abba suka yi a tare suna mai miƙa godiyarsu wajen Ubangiji mai amsar addu'ar bayin shi. Don sun san wannan nasarar tana daga gare shi. Sai ga bakin kowa na washewa, kowa fuskarsa ta cika da walwala. Take Amira ta ce abin da ya fi dacewa kawai su wuce gidan gaba ɗaya. Haka kuwa aka yi, gaba ɗaya suka rankaya zuwa Mansion Abraham. Ragowar mutanen unguwa da 'yan gidan su Zara kuwa cewa suka yi zuwa gobe ko jibi sai su je su yi jaje da barka. Sun san zuwa lokacin Zara ta huta ta samu kanta yadda ya kamata. Daddy ne ya sa Jafar ya buɗe ƙofar baya ta falon baƙinsa.
Saboda AB yana main falon, ba damar jama'a su shiga tunda har lokacin bai farfaɗo ba. Ammi kuma ta ba wa Baba Talatu umarnin da su kai abinci falon baƙin, don ta san duk wanda za su zo ɗin ba su samu nutsuwar cin abinci ba, yanzu ne kowa zai sa wani abu a cikinsa cikin kwanciyar hankali. A ɓangaren Mai Napep kuwa, tuni an sake shi saboda bincike ya tabbatar da cewa ba shi da sa hannu a sace Zara, kuma bai san komai game da hakan ba. Don haka suka sallame shi ya yi tafiyarsa. Ta ɓangaren Durga kuwa, abin da ya damu su Femi ba shi ya dame shi ba. Don shi ta Zara yake, tashin hankalin shi na rasa ta ne, ba na tunanin asirinsu zai iya tonuwa ba ne kamar yadda su Femi suke cikin wannan tararrabin. Bash kuwa har yanzu bai san inda kansa yake ba saboda mummunan harbin kunamar da yake ɗawainiya da shi. Tunda suka kira likitansu ya duba shi, babu wanda ya kuma bi ta kansa. Kowa damuwarsa daban da ta ɗan uwansa. Femi bayan tsoron kar asirinsu ya tonu, har da na tunanin maƙudan kuɗaɗen da ta yi asara. Don har ta fara hango wa kanta sabuwar rayuwa a sabuwar duniya. Kamar wanda aka mintsina haka ta farka daga baccin saboda mafarkin AB da ta yi. Dama baccin na dole ne da bata iya sarrafa kanta ba idan ya so ɗibar ta. Amma da ba za ta taɓa bari ya ɗauke ta ba saboda ɗan kurmanta na cikin halin tsakiyar rayuwa da mutuwa. A hankali ta sauko daga saman gadon Ammi, ta miƙe tsaye tana kallon ɗakin kamar za ta ga AB ɗin a cikin shi. Idanunta ne suka sauka kan hijab ɗin Ammi a kan gadon. Cikin rashin ƙarfin jiki da na zuciya ta ɗauki hijab ɗin ta saka, kana ta fito daga ɗakin. A hankali take takawa kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Idanunta ta zuba masa, zuciyarta na wani irin bugawa da ƙarfi kamar za ta huda ƙirjinta ta fito saboda yadda ta gan shi a kwance saman doguwar kujerar falon mai faɗi mai kama da katifa kamar gawa. Cikin rawar da ƙafafunta suka fara yi ta ƙarasa kusa da shi tare da kwanciya a jikin shi, tana taɓa ƙirjinsa don son ta tabbatar da rayuwarsa ko akasin haka. Jin numfashinsa na fita tare da bugun zuciyarsa ya sa ta saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da shigewa jikin shi. Tana mai haɗe fuskarta da tasa. Hancinsu da bakinsu na gugar juna, ta ce, "My hot man, please wake up. Zara, she is back to you. Ba zan sake zuwa ko'ina ba." Ta faɗa tana ƙarasa ɗora bakinta a kan nasa tana cewa, "I miss you, my sugar lips." Daga haka ta fara a hankali tana kallon fuskarsa da ta yi wani fayau sai haske da dogon hanci. Kamar mafarki yake jin komai, don haka sai ya lif domin baya son wannan kyakkyawan moment ɗin ya shige sa. Jin yadda zuciyarsa da gangar jikinsa ke karɓar saƙon Zara, sai hakan ya sa shi buɗe idanun shi a hankali, wanda kana gani ka san cewa yana tsoron gushewar yanayin ne. Da sauri ta janye daga nashi, fuskarta cike da farin ciki ta ce, "Yaya AB, don Allah kar ka sake komawa. Wallahi waccan muguwar ƙarya take yi, ban mutu ba saboda ni ce na sa musu wutar don na samu na gudu. Yaya AB, na yi kewarka sosai." Ta faɗa tana kuma rungume shi, hawaye na zubowa daga idanunta. Da ƙyar ya ɗaga hannun shi da ya yi masa nauyi ya ɗaura a kanta yana ɗan yamutsa sumarta da take ta ƙamshin mayukan wanke kai da turarukan gashi. Wai don duk ya tabbatar da cewa ita ce, ba mafarki yake ba. "Zara, ke ce da gaske ba mafarkin da nake ta yi tun jiya ba ne? Yau ma na sake yi?" Dariyarta mai kyau wacce ke cike da ƙuruciya da sakarci ta yi. Sannan ta ce, "Yaya AB, ɗauke ni mu tafi sama, kar kwartayen gidan nan su leƙo su gane min kai. Da suke son ƙwace min kai, saboda ina son ganin lafiyarka. Daga nan kai ma sai ka samu amsarka." Dafe ƙirji Siyam da ke laɓe jikin labulen koridon da ya raba su da falon ta tana cewa, "Ji tsinanniyar yarinya, ko ta gan ni ne?" Cikin sanda ta juya ta koma ɗakinta tana kukan da ta san cewa babu ranar daina sa sai ranar da ta ga Zara ba ta duniya. Cikin wani irin zafin namansa da ya dawo a lokaci ɗaya ya miƙe tare da ɗaukar ta cak ya nufi sama da ita ba tare da jin jiri ko kasala ba. Saƙale hannuwanta ta yi a wuyan shi tana kallon fuskarsa tare da cewa, "Yaya AB, kana cin abinci kuwa? Fuskarka fa duk ta faɗa ka yi haske." Girgiza mata kai kawai ya daidai suna shiga tsakiyar falon. Ƙoƙarin sauka ta fara yi, sauke ta yana kallon inda take nufa. Kicin ta nufa tana cewa, "Yaya AB, yunwa nake ji, kai ma kuma na san kana jin ta." Wayarsa ce ta yi haske alamar kira, ɗagawa ya yi saboda ganin Ammi ce. Sai da ta fara furta alhamdulillah sannan ta ɗora da cewa, "Ga abinci nan na sa Amira ta kawo muku." Daga haka ta kashe wayar tana sakin murmushin jin daɗi. Dan lokacin da suke hayewa saman, ita kuma tana shigowa falon don duba AB ɗin da Zara da ta tarar ba ta ɗakinta.
Yana sauke wayar daga kunnensa ya bi Zahra kicin ɗin daidai tana ƙoƙarin ɗauko tukunya. Ya tare ta ta hanyar janyo hannunta kafin cikin muryarsa da ta yi ƙasa sosai ya ce, ki bari, ga Ammi ta aiko abinci. Dan na ga kin zama acici kwana biyu. Biyo shi tai tana cewa, Yaya AB, Allah cikina yanzu baya ƙoshi. Duk abin da na ci, da na ci mintuna ake kwashewa. Ko dai asibiti za mu je? Kafin ya ba ta amsa sun haɗa ido da Amira da har ta gama jere abincin a kan center table ɗin falon. Sakin AB ta suka rungume juna da Amira cikin farin ciki. Kafin Zahra ta fara zaro surutun shirmenta, tuni Amira ta bar falon tana cewa, sis, idan kin huta za mu haɗe, akwai labari mai daɗi. Daga haka ta bar falon ta bar Zahra da tura baki ita a dole ta ji haushi. Kamo ta yi jikin shi yana sunsunar wuyanta da gashinta da suke fitar da wani sihirtaccen ƙamshi. Kallon Siyam mama ta yi cikin jin haushin rashin ɗaukar shawarar da bata yi ba ta ce, wallahi Siyama, ni na gaya maka yaron nan lumbu-lumbu ya yi maka, ya sani cewa da kai ne aka sace shi, amma ya yi shiru saboda akwai abin da yake shiryawa irin nashi na mugunta kafin ya tona maka asiri, amma ka ƙi yarda. Na ce ka haɗa kayanka ka bar gari ka ji, kuma ka ƙi ji, to babu ruwan mamanka. Duk abin da ya faru kar ka sai da mamanka a ciki. Cikin tsawa Siyam ta dakatar da mama da cewa, mama, ki rabu da ni, na gaya miki ba zan guje wa, sai dai ko ni ko ita a gidan nan. Kuma zuciyata ba zai ɗauka ba. Ba na buƙatar in ci gaba da kallon yarinyar nan a cikin duniyar nan. Jinjina kai kawai mama ta yi tare da bar mata ɗakin tana mamakin toshewar kai irin na Siyam da har yanzu ta kasa gane wace ce Zara. Cikin murmushi Ammi ta zauna tana cewa, ai yanzu dukkansu sun farka. Mu da ganin su kuma sai dai gobe in Allah ya kai mu. Dariya Yaya Habib ya yana cewa, to Ammi, ai kin san dama haka za ta faru idan suka ga junansu. Ni na ga ma azarbaɓin zuwan mu wallahi, amma dai tunda duk suna lafiya ai shi kenan. Gaba ɗaya falon aka sa dariya sabida sigar da Yaya Habib ya yi wajen yin maganar. Nadiya kuwa duk a takure take saboda kallon da Yaya Habib yake binta da shi. Shi dama Yaya Al'amin da Amira tuni suka bar falon, wanda dama tun jiya kowa ya fahimci abin da suke nufi. To sai kuma ga Habib shi ma ya fara nuna tasa alamar a kan Nadiya. Da sauri ta sunkuya za ta ɗauki towel ɗinta, amma sai ya riga ta ya ɗauke shi tare da jefa shi kan kujerar da ke nesa da su. Shigewa jikinsa ta cikin ƙunƙuni da tura baki ta ce, Yaya AB, yunwa fa nake ji. A hankali ya mata raɗa cikin kunnenta yana hura mata iskar bakinsa ya ce, a haka nake son ganin my hot Zara ta. Sosai Zara ta ci abincin don sai da ta tabbatar ta ƙoshi, sannan shi ma ya samu ya ci, ya ɗan cike gurbin yunwar da ya ɗiba. Daga nan ya ɗaura da madara mai sanyi da zuma. Washegari ma babu inda suka fita, sun yi fes abinsu. Idan ka kalli AB ba za ka ce shi ne wannan na jiyan ba. Don kuwa ya yi shar da shi, goshinsa sai ƙyallin amarci yake yi. Ga Zara a gefensa tana ta zuba masa sangartarta da taɓara kala-kala, shi kuma yana biye ta yana daɗa sakalta ta. Ko da wasa bai yi mata batun ɓatanta ba saboda baya son abin da zai sa ta a damuwa komai ƙanƙantarsa, shi ya sa ya bari 'yan sanda su yi aikinsu kawai. Sai da aka kira sallar zuhur sannan ya ci alwala, sannan ya yi alwala don zuwa masallaci. Kafin Zara ta fito daga bathroom ɗin ya yi saurin fita don shi abin har mamaki yake ba shi. Kallon Zara ma sa shi cikin feeling yake yi, shi ya sa idan ya yi alwala zai fita sallah yake taka tsantsan da abin da zai warware masa alwala. Zara bayan ta yi sallah sai kuma ta fara neman wayarta saboda tana son yin waya da su mama. Tunawa ta yi wayarta tana wajen su Durga, don haka sai ta ɗauki wayar AB da ya bari ta danna wa mama kira. Mama na ɗagawa Zara ta sa mata kukan taɓara. Ita ko mama rarrashinta ta shiga yi tana mai hamdala ga Allah. Da ɗaɗɗaya suka dinga gaisawa da kowa na gidan tun daga kan Abba, kaka har zuwa kan Yaya Habib da Al'amin. Daga nan ne mama ta karɓa ta yi mata albishir ɗin da take ta son yi mata a kan gidansa, a kan gidan da AB ya siya musu. Zara har kukan farin ciki ta yi, ba kunya take cewa, mama, mama, ina son Yaya AB sosai, kuma ku taya kuma ku taya ni son shi. Don Allah kin ji mama na? Kashe wayar mama ta yi tana murmushin diramar Zahra. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.